Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana, kashi na 9. A'a, bata farfaɗo ba har yanzu, Anti Nimra. Ka shiga kicin ka samo ruwa mai sanyi sosai, ka shafa mata a fuskarta zuwa wuyanta. Kana ka yayyafa mata, insha Allahu za ta farka yanzu cikin ikon Ubangijinmu. Cikin sauri ya nufi kicin ɗin, tamkar yadda yayan Nimra ta buƙata. Babu daɗewa ya dawo, hannunsa ɗauke da ruwa mai shegen sanyi. Da bismillah ya shiga shafa mata ruwan, kafin kuma ya yayyafa mata, kamar yadda Anti Nimra ta buƙata. Wani irin wahalallen numfashi ta ja, sai kuma ta shiga ƙoƙarin yin magana. Shar kuma hawaye ya biyo saman kyakkyawar fuskarta mai kama da ta Jadda sak. A fusge ta samu ta ƙwato maganan da ƙyar, ta ce, "Ayush." Malik kuwa cikin wani irin farin cikin da shi kansa bai san na meye ba, yake tunkarar babban falon nasu. Sai da ya biya ta cikin kicin, ya ɗauki wata ƙatuwar leda mai salo-salo wacce sai na son maiko take yi da ƙamshin da ke ta faman tashi. Kai tsaye kuma part ɗin Jadda ya nufa, a hankali ya tura ƙofar bedroom ɗin nata. Wani daddaɗan ƙamshi gami da sanyin AC ne lokaci guda suka bugi hancinsa, wanda ya sa hakan ya wani irin his beautiful eyes blinking with a heavy breathing a lokaci guda. Ɗan jingina jikinsa ya yi da jikin ƙofar bedroom ɗin nata, yana yawo da idanunsa akan gaba ɗaya komai na ɗakin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama ƙarewa komai na falon kallo. Komai ya yi na ɗakin neat, domin Jadda ba dai tsafta ba. A hankali yake taka kafafunsa, wanda yake jin tamkar ba za su iya ɗaukarsa ba, domin wani irin nauyi da ya ji kansa ya yi masa. A hankali ya ƙarasa jikin gadon da take kwance. Numfashinsa ne ya ji ya sarƙe lokacin da ya yi karo da kyakkyawan surar jikinta ta cikin kayan barcin da ke jikinta. Saurin saita kansa ya yi, yana ɗan bubbuga gefen filon da take kwance. Ɗan juyi ta yi tare da wata iriyar miƙa tana salati. Zirr, haka ya ji gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki vibrating lokaci guda. Ɗan buɗe idanunta ta yi wanda suka yi blue sosai, ga kuma wani ɗan ruwa-ruwa da suka tara a cikinsu. Sai kuma ta ware idanunta ganin Malik tsaye a kanta ya zira hannunsa cikin wandon barcin da ke jikinsa, sai faman zuba ƙamshi yake. Da idanunsa wanda suka ɗan sanja kala kaɗan, ya mata nuni da ta tashi zaune. Cikin ɗan tsoron da ya kama ta, ta ziro da santala santalan kafafunta ƙasa, sai kuma ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ya Malik, ko kana buƙatar wani abu ne?" Ta faɗi hakan tana kare albarkatun ƙirjinta, waɗanda suka ɗan bayyana kansu ta cikin rigar baccin nata, wanda hatta kan nonuwanta sai da shafinsu ya fito ta cikin rigar. Idanunsa ya ɗan lumshe, kana ya buɗe su a hankali, wanda suka sauya kala daga normal zuwa sexy emotions. Ƙirjin nata da take ta faman ɓoyewa ya zuba wa idanu, ko ƙyaftawa baya yi. Ji yake tamkar wuta ce ke ruruwa a tsakar kansa, tsabar mugun sha'awar da ke ɗawainiya da shi. Numfashi ya ja, kana cikin kasala da mutuwar jiki ya furta, "Ki tashi ki yi alwala mu yi sallar nafila." Ya furta cikin wata irin silent voice nasa. "Na yi kafin kwanciya fa." "Eh, na san kin yi, wata za mu ƙara ta godiya ga mahaliccin sammai da ƙasai." A wahalce ya ƙarasa jawabin nasa, domin doguwar magana sam baya a cikin dokokin tsarinsa. "To," ta ce kana ta miƙe ta wuce ta gabansa, tana ƙara kare ƙirjinta, shi kuwa tamkar tsohon maye, haka ya bi ta da kallo. Waist nata ya zuba wa mayun idanunsa don ganin yadda suke juyawa ta cikin wandon da ke jikinta. Alwalan ta ɗauro, tamkar yadda ya buƙaci hakan. Kai tsaye gaban wardrobe nata ta yi, wani zumbulelen himar nata ta saka, ta yi kan dardumar da ya riga da ya shimfiɗa musu already tuntuni. Ƙarasowa ta yi jikinta a sanyaye, kuma ta daidaita tsayuwarta daga bayansa. Malik kuwa cikin tarin nutsuwa da ilhama ya ja su sallar nafilar godiya ga mahaliccinsu, kafin ya kama saman kan nata yana karanto addu'ar neman tsari daga dukkan wani abin ƙi da kuma addu'ar neman zaman lafiya a tsakaninsu. ‘Yan tambayoyi ya yi mata game da addininta, alhamdulillah ya san dama baya da haufi a kanta, in dai game da addininta ne. Ƙoƙarin tashi take bayan idar da sallar, hannunta ya kamo yana zaunar da ita saman cinyarsa. Tsikar jikinsa ya shiga tashi lokacin da ya gama daidaita mata zamanta saman cinyar nashi. Gaba ɗaya jinta ta yi a takure domin kusancin da suka samu tsakaninsu ya yi yawan da baki ba zai furta shi ba. Ledar da ya shigo da ita ya janyo daga saman durowa. A hankali ya gama warware ledar. Wasu manyan kaji ne irin na gidan gonar nan, wanda dukkan alamu suka nuna su ɗin na daban ne, domin gashi na daban aka musu, wanda ya sha kayan ƙamshi da kayan lambu. Sannan ya fitar da lemukan ciki da ruwa da 'yan ƙananun glass cup ɗin da ya shigo da su. Plate ya ɗauka ya ɗora musu gasasshiyar kazar nan, kafin kuma a hankali ya soma ware tsokar daban, ƙasusuwan daban. Sai da ya gama ware komai, sannan ya tura mata plate ɗin gabanta. Kai ta girgiza masa alamun ta ƙoshi. Idanunsa ya ɗago ya zuba mata.
Kafin kuma ya sa hannunsa ya ɗauko wata ƙatuwar tsoka ya nufi bakinta da ita. Ganin babu yadda ta iya ne ya sa ta buɗe bakinta. A hankali ya shiga ciyar da ita, yana bata, shi ma yana kaiwa bakinsa. A haka har suka ƙoshi, kafin nan ya zuzzuba musu fresh milk da milkshake ɗin, ya janyo ya bata ɗaya, shi ma ya ɗauki ɗaya. A hankali suke ɗan yin sipping fresh milk ɗin. Bayan sun kammala komai, ta tattara kayan ta yi kicin da su. Bayi ta nufa, ta ɗaurayo bakinta, ta koma saman gadonta ta yi kwanciyarta. Malik kuwa ya kusa aƙalla mintuna 5 a zaunen da yake, kafin ya tashi ya shiga cikin toilet ɗin nata, shi ma brush ya yo, kafin ya iyo gaban gadon da Jadda take kwance. Babu zato babu tsammani ta ji an yi sama da ita. Kai tsaye Malik ɗakinsa ya nufa da ita. Akan haɗaɗɗen gadon da ya gama haɗuwa da kyau ya shimfiɗe ta. Hasken ɗakin ya kashe baki ɗaya. Ganin da ya yi ɗakin ya ɗan yi duhu sosai ne ya sa ya ɗan kunna electric candle ɗin da ke gefen gadon. Hakan ne ya bayyana ɗan hasken cikin ɗakin. Saman gadon ya koma, haɗi da kwanciya yana jan bargo ya rufe suruf. Jadda kuwa banda bugu babu abin da ƙirjinta yake yi, amma ta ƙi barin tsoron nata ya bayyana. Cikin wani irin yanayin da shi kansa bai san iya adadinsa ba ne, ya ɗan janyo ta jikinsa, haɗi da yi mata wata kyakkyawar runguma, yana sakin ajiyar zuciya. Jinta cikin jikinsa ne kuma ya sa jin wani azababben feelings ɗinta. Hakan ya sa ya sanya dukkan hannayensa biyu ya ƙara shigar da ita cikin jikinsa da ke matsanancin rawa gaba ɗaya. A zafafe tura harshensa cikin bakinta yana kamo harshenta. "Ya Rab," ya faɗa cikin wata iriyar muryar da ke shaking. A lokacin da harshensa ya samu shiga cikin bakinta kuwa, wani irin abu ya ji tun daga tsakar kansa har izuwa tsakiyar ƙafarsa. Shan bakin nata ya soma yi cikin wani ƙayataccen salo na musamman. Hakan ne kuma ya sa ya fara fitar da wani irin numfashi da ke bayyana tsantsar muguwar sha'awar da ke ɗawainiya da shi shekara da shekaru. Jadda kuwa idanunta da suka yi raurau suke shirin fara zub da ruwa, ta buɗe tare da zubawa Malik idanunta da suka ƙara saukarwa Malik wutar feelings ɗin da yake ciki. Kwanciyarta ya gyara mata tare da ɗan ware idanunsa a kanta, wanda ya sauya kala gaba ɗaya tsabar sha'awar da ya je yana neman zautar da shi. "Ayush," ya kira sunanta cikin wata iriyar silent voice ɗinsa da ke bayyana irin zallar sha'awar ɗin da yake ciki. "Please control yourself," ya ɗan raɗa mata cikin wata iriyar matacciyar muryar nashi. Jadda kuwa jin saukar muryarsa cikin kunnuwanta ne ya sa ta runtse idanunta, yayin da zuciyarta ta shiga da wani irin bugawa da sauri-sauri. A hankali ya ɗan hura mata iskar bakinsa akan fuskarta. Cikin matsanancin shauƙin da yake ciki, ya soma ɓalle button ɗin riganta. Take kuwa kyawawan nonuwan ɗin suka bayyana kansu, wanda suka miƙe suke wani irin shining na kyau da ɗaukar hankalin mai kallon su. Malik kuwa ganin nonuwan nata a fili ne kuma ya sa shi wani irin damƙo su da iyaka ƙarfinsa, kafin kuma ya kafa bakinsa ya shiga wani irin wasa da saman nonuwan nata. A hankali yake yawo da hannunsa a dukka sassan jikinta, a hankali ya zamo da hannunsa zuwa cikin ramin cibiyarta. A gigice Jadda ta wani irin ƙanƙame Malik, haɗi da fashe masa da wani irin kukan tsagoron tsoron da ta samu kanta ciki. Malik kuwa da yake jin kukan nata tamkar wanda take ƙara masa ƙaimi ne, ya sa shi fara yin ƙasa da pant ɗin nata ya cire ya jefar. Cikin azababben yanayin da yake ciki ne ya sa shi yin ƙasa da kansa zuwa ƙasan mararta. A lokacin da Malik ya zura harshensa cikin private part ɗin Jadda, su ma ne kawai bai yi ba, domin wani irin daɗi da ƙamshi da kuma ɗumin da suka masa maraba. A hankali ya shiga sarrafa wajen cikin gwanancewa tare da nuna bajinta, gaba ɗaya ya gama fitar da su daga hayyacinsu. In banda ambaliyar ruwa babu abin da wurin ke fitarwa, sakin nata yake tamkar ba gobe, tamkar kuma ya manta da wacce yake tare. Kansa ya cire daga ƙasanta, yana ƙara ɗago samanta, yana daidaita mata kwanciyarta yadda zai fi karɓan saƙon yadda ya kamata. Gabansa ya cire ya seta a nata gaban, yana turawa a hankali tare da yin addu'ar saduwa da iyali. A gigice su da ita suka fasa ƙara, ita ƙaran azaba, shi kuma ƙaran ƙololuwar maji daɗinta da Allah ya bashi damar ratsawa. A daidai wannan lokacin kuma aka kece da wani irin ruwan da babu alamun hadarinsa ko kaɗan. Cikin ƙudura da kuma buwaya na Rabbi Samawati aka shiga sheƙa uban ruwa tamkar da bakin ƙwarya. Malik kuwa da bai ma san a wace duniya yake ciki ba, domin ya daɗe a sama can ƙololuwar saman da ba kowanne bawa ba ne yake da rabon zuwanta. Babu ji, babu gani, haka Malik ya shiga fafatawa, ko saurarawa baya yi, abu ɗaya kawai yake faman yi, ji yake tamkar ya dawama a haka. Shi kan a bar shi wallahi, ya yarda zai yi rayuwarsa har gaban abadan a wannan gurin. Duk ƙarfin esin da yake cikin ɗakin, hakan bai hana Malik zuba uban zufa ba, gumi kawai ke ta faman keto masa ta ko ta ina. Jadda kuwa idan da abun da ya fi mutuwa ma to ta yi, domin abin ba irin na wasan kowanne gara ba ne. Tun tana kuka ga mijinta har ta daina sai hawaye, daga ƙarshe ma hawayen daina jin su ta yi, kafin kuma ta tafi duniyar sumewa. Malik kuwa sai can tsakiyar dare wajajen ƙarfe 2:30 ya samu hankalinsa ya fara dawowa gare sa.
Jin kansa ya yi wani irin nauyi ne ya sa shi buɗe idanunsa a hankali, wanda suka canza kala zuwa jawur da su. Ganin haka ne kuma ya sauka akan Jadda, wacce take kwance tamkar gawa. Cikin wani irin tashin hankali ya zare gabansa daga cikin gabanta, yana mirgino ta saman jikinsa tare da buɗe idanunsa fes a kanta. Cikin wani irin nauyi da kuma zallar tausayinta ya shiga faɗin, "Be patient, Ayush. I have forgotten everything about me, including my mind. May God bless you and may God continue to enlighten your life and family in peace. I can't pay you back, Ayush. Ke ce mace ta farko a cikin rayuwar Malik, sannan ke ce mace ta farko da Malik ya fara sani. Ke ce kuma macen da kika fara bawa Malik kyautar budurcinki. You take care of your life, save me for a while. Thank you so much, Ayush. I can't live without you." Cikin azabar zazzafar zazzaɓin da ya rufe shi lokaci guda, ya sure ta ya cikin toilet da ita. Ruwa ya haɗa mata mai zafi, haɗi da zuba Dettol da ɗan ruwan zafi kaɗan a cikin jacuzzin wanka da ya gama haɗa mata. Kinkimar ta yayi ya zure ta gaba ɗaya cikin jacuzzin. Wata uwar ƙara ta saki haɗi da zabura za ta miƙe tsaye. Malik kuwa duk da hajijiyar da ke ɗibansa, haka ya yi saurin danna ta cikin ruwan. Kuka ta shiga rerawa tare da ƙanƙame jikinta wuri guda. Haka tana kuka tana komi har sai da ya yi mata ruwa uku kyawawa kafin ya mata wankan tsarki. Shi ma wankan ya yi, ya naɗo su cikin towel ɗaya, a kan sofa ya shimfiɗe ta tare da rufe jikinta da bathrobe ɗin da ke riƙe a hannunsa. Kan gado ya koma yana cire bedsheet ɗinsu wanda ya ɓaci da jini sosai, ya shimfiɗa musu wani. Kana ya kai wancan ɗin cikin washing machine ɗinsu. Cak ya yi sama da ita, wanda sai faman ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Kwantar da ita ya yi bayan ya bata pain relief shi ma ya sha. A take wani irin wahalallen barci ya yi awon gaba da su. Malik da ƙyar yake buɗe idanunsa wanda suka masa masifar nauyi. Jin kansa yake tamkar zai rabe gida biyu. Ga wani irin zazzafan zazzaɓin da yake ji har yanzu. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya farkar da shi. Cikin wani irin jigataccen yanayi ya kokarta ya miƙe tsaye yana dafe gefen gadon tare da bin bango a haka har ya kai kansa cikin toilet ɗin ɗakin. Da ƙyar ya zame boxer da ke jikinsa ya faɗa cikin jacuzzin wankansa wanda ya tara ruwan ɗumi mai zafin gaske. Cikin wani irin abu da yake ji tamkar abin ya faso ƙirjinsa ya fito, haka yake jin komai na daren jiya ya shiga dawo masa daki-daki, tare da sa shi jin wani irin farin ciki marar misaltuwa da tarin nutsuwa. Yau Allah ya bashi ikon mayar da Ayush ɗinsa cikakkiyar mace. Yau ya ƙara shaida wa kansa lallai shine Ayush. Ayush ita ce shi, shine sirrinta, ita ce sirrin shi. Addu'o'i ya shiga jerawa Ubangijinsa na tarin godiya da nuna zallar farin cikinsa gare shi da a koda yaushe yake shiga cikin lamuransa, yake kuma bashi kariya ga tarin maƙiyansa, yake kuma bashi tarin nasara a kansu. Babu abin da zai yi wanda ya wuce nuna godiyarsa ga mahaliccinsa ta hanyar kyawawan addu'o'i. Haka ya gama wankansa tare da fitowa da alwalansa. Gefen gadon da Ayush ke kwance ya nufa, yana ɗan bubbuga gefen filon da take kansa a kwance. Cikin magagin zazzafan zazzaɓin da ya gama cin ƙarfinta ta shiga faɗin, "Dan Allah ka bar ni haka, kada ka kashe ni ya Malik. Ina jin tamkar ina da sauran farin ciki a gaba. Ina jin tamkar akwai wani gurbin da bai ƙarasa cikatuwa a cikin rayuwata ba. Ina jin tamkar zan haɗu da wani muhimmin abu na daban wanda ban san ko meye shi ba." Tsaye kawai Malik yayi yana kallon ta. Tabbas shi ya san wannan abin da take ba magagin zazzaɓi ba ne. Tabbas ta yi gaskiya, lallai tana da tarin farin cikin a gaba. Shi ma shaidar hakan ne, kuma shi ma zai ci gaba da bata farin cikin na har gaban abada. Cikin tsananin tausayinta da yake ɗawainiya da shi, na raba ta da hasken rayuwarta da aka yi, ya ɗan sauke numfashi kaɗan. Kana ya ciro ta daga kan gadon, yana haɗa ta da jikinsa. ‘Yar ƙarar azaba ta saki tare da makale Malik ɗin, wani irin zogi take ji ƙasanta na yi mata. Haɓar ta ya ɗago game da tsira mata idanunsa waɗanda har yanzu ba su gama washewa ba. Ƙasa ta yi da kanta, haɗe da jin wata iriyar matsananciyar kunyansa ta mamaye ta. Shi kuwa Malik cike da wani irin salo ya ɗan kwantar da kanta saman faffaɗan ƙirjinsa, yana kanainaye ta da jikinsa, ji yake tamkar ya maida ita cikinsa, tsabar so da kuma tausayinta. Dan shi ne abu na farkon da ya fara juya babin ƙaddararsa zuwa wata iriyar zazzafar soyayya da kowannensu ke yi wa ɗan uwansa. "Dan Allah je ki yi sallah kamin in dawo daga masallaci." Cikin wani irin salo na daban ya furta mata hakan. Ɗan zare jikinta ta yi a nasa jikin, kana ta nufi cikin toilet tana tafiya a hankali domin gudun kada ta yi kanta fami na daga mugun zogi da kuma zafin da take ji a ƙasar nata. Tafiyar nata ya bi da kallo da idanun shi da suka canja kwalo daga fari zuwa wani kalan na daban. Kai tsaye kuma ya juya kansa zuwa masallacin da ke manne da ƙofar gidansu. A hankali yake taka step ɗin benen cikin mutuwar jiki domin har yanzu yana jin zazzaɓin da kuma yadda kan nasa ya ci gaba da juya masa. Bedroom ɗinta ya shiga ya ja ya tsaya daga bakin ƙofar falon, ya zuba mata rikitattun idanunsa. Zaune take saman katuwar darduma da Alƙur'ani mai girma a hannunta.
A hankali take motsa bakinta, wanda take yin karatun nata a hankali. Daga nan inda yake yake kallon yadda take motsa bakinta. Bakin ya bi da kallo, yana nazartar surar da take karantawa. Suratul Maryam take karantawa. Bakin nata ya ci gaba da kallo, yana jin wani irin tarin nutsuwa a tattare da shi. Ƙarasa shigowa cikin ɗakin yayi, yana zama dab da ita, shi ma yana ɗaukar Alƙur'ani. Suka ci gaba da karatun tare, sai da suka kai har ƙarshen surar, kana suka shafa addu'ar tare, ajiye Ƙur'anin suka yi a ma'ajinsa. Kana Malik ya suri Jadda suka yi saman lafiyayyen gadonsa ya kwantar da ita, yana zame jallabiyar da ke jikinsa. Take kuwa ƙaƙƙarfar surar jikinsa ta bayyana, daga shi sai boxer ya rage, domin farar singlet ɗin ciki ma ya cire ta. Ya Malik, barka da safiya. Ɗan gefen da take ya kalla yana ƙarasowa gaban gadon. Ɗan irin hararan wasan nan ya mata, yana faɗin, "A gidanku haka kika ga ana gaida miji?" Sai kuma ya ƙaraso yana shigewa cikin jikinta ta hanyar yi mata wata kyakkyawar runguma. Kana ya haɗe bakinsa da nata, yana zuƙo dukkan wani saliva da ke cikin bakinta. Jadda kuwa cikin wani matsanancin tsoro take ƙoƙarin zare jikinta daga nashi. Kin ba ta damar hakan yayi ta hanyar ƙara rungume ta ƙam a jikinsa. Ƙamshi da kuma ɗumin da jikinta yake da ne ya sa shi ƙara shige mata. Waist nata ya riƙe ƙam, tamkar zai ɓalle mata ƙugu haka ta ji. Cikin wani irin sabon sha'awa nata da yake ta ƙoƙarin dannewa ne ya taso masa. Gaba ɗaya ji da ganinsa suka ɗauke, romance nata kawai yake a haukace. Tuni har ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya, ya ƙara susuce mata jin saukar tsayayyun nonuwanta a ƙirjinsa. Cikin wani irin azababben sha'awanta na hauka da yake ji ne ya sa shi kai saman nonuwan ɗin nata wani irin wawura da cafka, tamkar dai irin yaran nan da suke rigima kuma suka samu abincinsu. Haka Malik ya zame wa Jadda a wannan lokacin. Jadda kuwa cikin kiɗima haɗi da zallar azabar tsoronsa take ture sa, haɗi da kai masa yaƙushi da cizo. Amma ko gizo Malik bai yi ba, ji yake idan bai ƙara abun nan ba, wallahi yana iya mutuwa ma. Wani irin numfashi ya shiga sauke mata a gefen wuyanta, yana ƙara murza saman nipples ɗin nata, yana shafe duk inda ya yi masa a sashin jikinta. Cikin muryar kukan da ya riga da ya ci ƙarfinta, ta soma faɗin, "Leave me, son of bitch, I will die, I don't love you, I have stopped loving you, you are a cruel and cruel person, I told you that I stopped loving you." Haka Jadda ta shiga ture shi da ya kushe shi, shi kuma ya ƙi barinta. Malik ne ya shiga faɗin, "Ki bar ni ne Jadda, you will not die twice. We will live together and we will die with the same destiny. Don haka rayuwata da taki, rayuwar girman ƙaddarar mu ce ta zo ɗaya. Shi yasa mahaliccin sammai da ƙasai ya killace mu guri guda. Ki bar ni ga son cikar muradi na Ayush." Haka Malik ya ci gaba da sarrafa Jadda yadda yake so. Baiwar Allah kuwa Jadda ta riga da ta fawwala wa Allah al'amuranta, shi yasa ta zama 'yar kallo. Lokacin da Malik ya ware santala santalan cinyoyinta kuwa, ya soma yawo da harshen nasa a saman cinyoyinta, kafin kuma ya shammace ta ya tura harshensa cikin private part ɗin nata. Wani irin zabura ta yi tana ƙara danna kansa zuwa ƙasanta. Zame boxer ɗinsa ya yi, yana ɗaura mata a saitin gabanta, yana wasa da ita. Wani irin greeting suke fitarwa a tare. Haka ya ci gaba da wasa da ita a bakin private part ɗin nata. Shammatar ta yayi ya tura gabansa cikin gaban nata. Wani irin wahalallen ƙara ta saki na azaba, domin kuwa kamar famu ne dama aka mata. Malik kuwa ji yayi duniyar mata masa kaɗan, don yana can a ƙololuwar maji daɗi. Safa da Marwa kawai yake fama yi, up and down kawai yake, yana ƙara nutso a cikin kogin zumar Jadda. Tun tana yi tana haƙuri, tana ganin zai ƙyale ta, har ta soma sadaukarwa da kanta, domin ta gama fidda rai da rayuwar ma baki ɗayanta. Aƙalla ya fi sama da mintuna 30 yana abu ɗaya, idanuwansa ya rumtse gam, yana wani irin ƙanƙame Jadda, tamkar zai yaga ta gida biyu. Wani irin riƙe ta yi a birkice, alamun yana kawowa. But before he comes, it was one hell of an issue. Sai kuma wani irin hawaye ya shiga biyo fuskar Malik. Jadda kuwa da ta ji kamar damshi na sauka a saman jikinta ne, ya sa ta ɗan ware idanunta a hankali. Fuskar Malik ta gani da hawaye kwance shame-shame, duk da tana ta kanta, amma hakan ta shiga shafa mishi gadon bayansa cikin wani irin salo na daban. Malik da yake cikin jikinta har yanzu ne ya mirgina ta gefe, yana zare gabansa daga cikin jikinta. Still hannu ya saka a gabanta, yana jin yadda wurin ya ɗauki ɗumi, ga fresh milk ɗin da take faman ambaliyar ruwan daɗi. She is more water than before. Ji ya jikinsa ya ƙara ɗaukar tsuma, jin irin ambaliyar ruwan ni'imar da take yi ne ya sa ya ji tamkar ya koma mata. Sai dai kuma sanin da ya yi idan ya yi hakan ya ƙware ta ne, ya sa shi jin babu daɗi. Haka dai ya daure ya mirgino ta saman faffaɗan ƙirjinsa, tare da zagaye ta da dukkan hannayensa biyun, yana sakin ajiyar zuciya. Allah ya miki albarka albarkata, Allah ya haskaka rayuwarki, ya cika duniyarki da tarin alkhairuka. Haƙiƙa ki haske na ce Ayush Abdul Fatah Umar, ni ma kuma insha Allahu na yi alƙawarin zan zamo haske a gare ki da ma ahalinki baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya miki albarka, my Nur, kuma baby doll ɗina, again kuma trouble maker ɗina. Ya faɗi hakan yana jan karan siririn hancinta. Hajiya Lubna kuwa a birkice ta miƙe tsaye cikin gigicewar yanayi, ganin wani sashe na daban daga ɓangaren ɗakin nata na fitar da wani irin mayan hayaƙin jaraba. Cikin matsanancin tashin hankali ta fara laluben wayarta, cikin sa'a kuwa ta sami wayar nata saman gado. Wata nambar da naga an yi saving da Laura ta shiga dokawa kira ba ji ba gani. Tun tana sa ran za a yi picking call ɗin nata har ta fidda rai. A take kuwa gumi ya gama wanke mata jikinta, sai kuma ta ce, "Shi kenan, rayuwata ta zo ƙarshe, ni Hariratu, shi kenan ta faru ta ƙare." Kash, saboda ƙarancin lokaci, a nan zan dakata. Ba zan samu daman ci gaba da karanto muku wannan littafi ba, sai dai in ce mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance, wato labarin Karen Bana. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.